'Yan bindiga sun kashe mutane aƙalla 10 a yammacin jihar Tillaberi da ke jamhuriyar Nijar, sakamakon wani ƙazamin harin da suka kai ƙauyen Danga Zouni da kuma Korombara. Wani babban jami'in ƙaramar hukumar yankin ya tabbatar da kashe mutane 10 lokacin da 'yan bindiga a kan babura suka buɗe wuta a kan jama'a, kuma ya ce adadin na iya tashi. Wani zaɓaɓɓen wakilin yankin shi ma ya bayyana cewar adadin da ya kai aƙalla mutum 15.
Taskar Media.
Cikinsu har da mutane huɗu da aka kashe a Danga Zouni da kuma sama da 10 aka kashe a gonakinsu. Jami'in ya ƙara da cewa sun samu labarin ƙona rumbunan abinci da gidajen jama'a da ake zargin 'yan bindigar da aikatawa. 'Yan bindiga sun kashe mutane sama da 100 a yankin Tondikiwindi da aka kai harin lokacin da suka kai farmaki a watan Janairu a ƙauyukan Tochoma Bango da Zaroumadareye, kafin daga bisani suka gudu zuwa cikin ƙasar Mali. Kuma a wannan yankin ne aka kashe sojojin Amurka huɗu da Nijar biyar a wani hari na daban a shekarar 2017. Alƙaluma sun nuna cewar ko a watan Maris waɗannan 'yan bindigan sun kashe mutane 66 da ƙona motoci da kuma shagunan aje kayan abinci. Jamhuriyar Nijar na daga cikin ƙasashen yankin Sahel da ke fama da hare-haren 'yan ta'adda.